Ainihin wannan abin addu'a da za ka yi. Da haka akwai lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku, wanda ɗaya daga cikin wannan lamba ta sama za ku iya samun ainihin sanya a ainihin saifa in a Nijar kuke. Idan kuma a Najeriya kuke, akwai wannan lamba da kuke gani ta ƙasa, Opay ce, za ku iya cire ziron farko insha Allahu, sai ku sanya wa malam sadaka dan abin da za ku yi ku ga ainihin karɓuwarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallahu, wace fa'ida ce za a ba masu kallon mu dan su yi su ga buɗi da fatahi a rayuwarsu?
To, alhamdulillahi, a fa'idan da za mu ba da yau shine a kullum idan mutum yana so Allah ya in ya tashi ya samu abin da zai yi uzurin rayuwa, ɓangaren ɗan abin kashewa, abin da za a ci na magidanci ne, in ma ba magidanci ba ne, to lallai zai karanta li'ilafi ƙuraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf bakin nan.
Na'am.
Insha Allahu, idan yana karantawa ƙafa bakwai bakwai kullum, in Allah ya so ya yarda ba zai taɓa rasa abin da zai yi ba, ko abin da zai ci, ko abin da zai yi hidima rayuwa.
Na'am.
Insha Allahu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To akramakallahu, ga wani mai ainihin fassarar mafarkin shiga rijiya yana so ya ji ya al'amuran nan suke.
To, alhamdulillahi, shi mafarkin shiga rijiya lallai yana nuni ne da mutum zai samu rayuwa mai kyau. Lallai rayuwansa za ta ƙarshen rayuwansa za ta yi kyau, rayuwansa za ta yi kyau. Yawwa, ko da ma yana cikin wata damuwa ce, Allah zai yaye masa, zai shiga da rayuwa mai kyau. Sabida idan muka dubi tarihi Annabi Yusufa, sabida dogaro da wannan tarihi na, ko in ce idan muka yi la'akari da abin da ya faru da Annabi Yusufa a tarihi.
Na'am.
Sabida shi fassarar mafarki akan akwai yanda bayaninsa yakan zo daidai da wata ƙissa da taka faru a baya.
Na'am.
Na annabawa da makamantan haka.
Na'am.
Insha Allahu. Kamar yadda muka ce wanda ya kai mafarkin ɓaure, bishiyan ɓaure, to lallai kaga zai shiga wato wata nadama da baƙin ciki na rayuwa akan wani al'amari. Sabida duba da lokacin da Annabi Adamu, Allah ya ƙara masa yadda, yaka fito daga aljanna, a wato tushen itaciyan ɓaure yaka zauna.
Na'am.
Yaka huta lallai kam.
Na'am.
Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin nan. Kun ji yadda malam ya magana dangane da masu burjin ainihin a sauro da na Idris mai suna mahaifiyar Hassana. Kana ko malam ya ba mu fa'ida ingantacciya wanda in Allah ya yarda in ka yi ba za ka rasa abin da za ka ci ka sha a cikin gidanka ba da kuma abin da za ka yi sutura. Sannan kuma ga fassarar ainihin shiga rijiya da aka yi mana. Kada ku manta cewa wannan gidauniya takan yi ƙoƙarin haɗa aure. Akwai fam da ake bayarwa idan kana son ainihin matar da kake so, sunan da kake so da kuma sunan da ya dace da kai. Don Allah idan kai wa malam magana, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya a nema maka irin wannan matar in Allah ya yarda. Sannan malam yana kan ba da magunguna, musamman magunguna mai karya garkuwar jiki, cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma idan kana luwaɗi kana so ka daina, don Allah ya yarda malam yana da maganin da in ya baka za ka daina wannan harka. Abubakar Hussein Arama nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.